Wallahi duk abin da za ka yi wa ɗan adam ba ka taɓa iya mai ba. Ko da ko menene abin da ka mai, hakan bai taɓa burge shi ba. Dole sai ya nemo wani abu wanda zai faɗi ƙorafi ko kuma dai tawili akan wannan abu. Wannan wani abu ne wanda ke faruwa da jaruma ta masana'antar Kannywood, wato jaruma Hadiza Gabon. Jaruma Hadiza Gabon mun san ta a haka, sannan kuma ta kawo ta koma zuwa haka. Amma sai dai bayan hirar da aka da ita, ta bayyana wasu kalamai, ta bayyana cewa ni idan ana zagi na baya damuna saboda ramar da nai. Amma wani lokacin uwata tana zaune, za a tura mata abu a ce wai mayya ta kama ni, sai ta ɗauki gaskiya, sai ta ɗaukar gaskiya ne, har ta ce min wai ni bana addu'a ne. Wannan abu shine kawai abin da ke damun jaruma Hadiza Gabon, amma maganganun mutane na baki hakan baya damunta kwata-kwata a cikin rayuwarta. Za mu iya bayyana cewa dukkanin abin da zai faru a cikin ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood, dole mutane za su magantu akan wannan abu. Amma sai dai akwai wani abu ɗaya: kowa na da ra'ayi na rayuwar shi, kuma sannan kowa na da ‘yancin ya yi abin da ya ga dama a cikin rayuwar shi, ko da ko menene wannan abu. Amma sai dai ka san da cewa mutane babu abin da za ka musu ka iya musu, sannan duk abin da ka yi sai an yi magana, wanda suke so su yi magana, wanda ba sa so su ma dai su yi magana. Wannan abu da ke faruwa da rayuwar jaruma Hadiza Gabon, wanda ma ta kau da kai sannan kuma ta ci gaba da al'amuran rayuwarta, hakan zai fi mata alkhairi. Maganarta ko rashin maganarta, ɓata mata rai ko rashin ɓata mata rai, hakan ba zai damu fans ɗinta ba. Su dai kawai dai su tofa abin da ke bakin su, wasu ma su zage ta, wasu ma su bayyana abubuwa da dama a kanta. Wani ma idan ido da ido ne ba zai iya gaya mata abin da zai gaya mata ba, amma saboda social media na da ‘yancin mutum ya faɗi abin da ya ga dama a lokacin da ya so, a inda ya so, ya abin da ya ga dama ba tare da wani abu ya faru ba, zai bayyana mata shi a cikin comment ɗinta. Wannan abu tabbas na ɓata masa rai, amma sai dai dole jarumar dole ta dinga haƙuri da wasu abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwarta, saboda daman dai rayuwar jarumai mafi akasari a haka take, akwai ɓacin rai da kuma farin ciki.